Fahimci wakilci abu uku ne: samar da dokoki, wakilci da kuma sa ido. Wannan ita ce majalisa. Uku ɗin nan ba inda za ka samu Dallatu da ragganci a cikinsu. Amma ne ko kuma kogi ce da waɗannan abubuwan ya tara su.
Abu Zani.
Wakilci shi ne abin da ya kawo mu nan. Ka je ka aika wanda yake zai iya kawo maka haƙƙinka. Dallatu na Kogunan Gwandu, wannan yana ganin ba shi ne zuwa na na farko ba a wannan ƙasan domin ya halarci ƙaddamar da tallafi da yake yi domin ciyar da ƙasa gaba. Mun sani ya tallafa ta hanyar aikin gona, ta hanyar lafiya, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar tsaro da ko'ina abubuwa da dama. Idan muka koma ɓangare na biyu, wato shi ne samar da dokoki. Mai girma Kogunan Gwandu a halin yanzu shugaba ne na kwamitin kula da aikin gona.
A salafi ka duba aiki
Aiki ne kai. Ba wani doka da za a samar wanda zai ciyar da aikin noma a ƙasar nan.
A ina yake da
Samar da ƙudurorin da shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu GCFR yake da shi na samar da tsaro da inganta samar da abinci a ƙasa, kuma wanda ke shi ne aƙidan gwamnanmu na jihar Kebbi, face wannan dokar ta bi ta hannunsa, ya bincike ta, ya amince da ita kafin a kai ta ga farfajiyar majalisa a yarda da ita, a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu. Ma'ana kenan ƙasar Bagudo da jihar Kebbi, Allah ya albarkace mu da wannan kujerar da yake za mu iya cewa ga yadda za a yi shi a Najeriya. Kuma zaman shi makusanci ga gwamnan jihar Kebbi, dukkan wani doka da zai fito aikin gona, gwamna na da masaniya, kuma mun san gwamna mutum ne mai tausaya ma talakawa. Don hakan ga za a yi mata kwaskwarima ɗin ne da yake za ta yi daidai da bukatocin talakawa. Wannan abu ne mai abin nan. Sa ido, kowa yana ganin abubuwa da ake yi wanda yake Dallatu kuna ganin shi yana can yana nan, ganin cewa ayyukan da aka yarda a yi an yi su yadda ya kamata. Alal misali, yau ga shi zai kaddamar da tallafi ga al'umma, ya tabbatar da cewa abin nan da aka sa ma'aikatu suka sa ɗan kwangila ya kawo, ya kawo na ƙwarai, ya kawo mai inganci, ya kawo daidai yadda aka ce a kawo. Wannan shi ne wakilci na gari. Don haka nake ƙara jinjina ga mutanen ƙasar Bagudo akan Bagudo Suru akan goyon bayan da kuka bashi na sake zaɓen shi da kuka yi. Kuma ina son a fahimci cewa ita majalisa jiha na cin amfanin ta ne da yawan sabunta zuwan da ɗan majalisa ya yi. Na tabbatar da abin da Dallatu ya kawo a lokacin da ke ɗan majalisa na farko, komawansa na biyu ya ninka ninkin ba ninke a abin da ya kawo. Haka kuma a wannan komawa nan da yake a ciki zai sake ninka abin da ya yi yadda zuwa. Da haka a madadin mu da muka zauna da shi da kuma muka amfana da shi a zaman majalisa ta tara tare da shi da kuma majalisa na 10, muna masu godiya ga wannan mutanen a wannan ƙasan akan zaɓen da aka yi. Ina son yi kira don Allah mu sani lokaci ya wuce da za a yi wulaƙanci ga abin da aka baku. Ba daidai ba ne, kuma kuskure ne mai girma. Dallaji ya zo ya yi tallafi, a baka kayan 500,000, ka je ka anshi 80,000, ka anshi 120,000, ka ba da wannan kayayyakin a nakashe. Ya baka ne ku yi amfani da shi domin tallafa maka, kai ma ka kasance wanda zai ɗauki kansa kuma ya ɗauki wani. Abubuwan da za a bayar yau, Allah ya sanya albarka a cikinsu, Allah ya sa ya zama sanadiyyar takewan dukkan wanda aka ba wannan tallafi, ya zama idan muka taru nan wani shekara za a sake kawo abu daga gare ku, ku ce kuma kun ƙara da wanda Dallatu zai ba jama'an wannan ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jawabi kenan daga ministan jin kai da rage raɗaɗi na tarayyar Najeriya. Yanzu kuma mai jawabi na gaba shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Muhammad Kana Zuru, Shatiman Manga, Dokajin Shatiman Manga kuma ganuwar Zuru na farko. Mai girma ciyaman, sai ka
Masha Allah, kun san mai girma ciyaman a gaban gwamna shi an ce ya mutum da sarki ne. Mai girma ciyaman yana ganin mai girma gwamna sai APC canji. Ina iya ganin gwamna ba ciyaman Kebbi North da financial secretary ya haisu domin an kira mai girma ciyaman suna mara mishi baya. Mai girma ciyaman sa.
Sula ta abin nan can mu da annan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kayan ɗayan bayani, ina so mutane mu gyara na jam'iyyar APC. A koda yaushe aka kira APC, canjin nan ne shi ne muke da. Idan kuka kira ci gaba, ci gaba na ta jam'iyya ne. Don Allah mu riƙa abin nan tunda ba a canza ba, canjin nan shi ne canji. Kuma Allah ya kawo da shi. Da girma gwamnan jihar Kebbi da mataimakin shi da yan majalisun tarayya da muke nan, da mai girma deputy speaker, kwamishinoninmu, advisors, shugabanni yan uwana 'yan siyasa, maza da mata, kuma yana ganin tsohon kwamishinan shari'a kuma tsohon chairman na local government Birnin Kebbi, Alhaji Juju, da sauran da ke mutane da ke nan, muna da kowa maraba da zuwa wannan wuri na garin Bagudo. Abu guda biyu ya kawo Bagudo local government. Na farko, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo ziyara ta gaisuwa ga mutane shi masoyansa a garin Bagudo. Na biyu, ɗan majalisar tarayya ya shirya shi ma zai gabatar da tallafi na harkar noman rani wanda za a fara ko kuma aka fara ba daɗewa ba. Zai ba da taki, zai ba da injimi na ban ruwa da sauran ababe da suka kamata. Da zuwa Bagudo, an riga an bayani ayyukan da babban gwamnan jihar Kebbi ya yi a Bagudo. To ba sai mun koma can ba, illa muna kira gare ku a ƙara taimaka wa gwamna da addu'a da bisa ayyukan da ya ɗauko da ya a jihar Kebbi. Na faɗi ɗazu an wani ayyuka sun 30 wanda aka gabata a garin Bagudo. To muna sa rai duk abin da gwamna ya kamata ya yi wa Kano, insha Allah ya yi shi a garin Bagudo. Illa yanzu mai girma gwamnan jihar Kebbi ya biyo ku bashi. Duk da yake ɗazu wani ya ce zai goga da mutanen Birnin Kebbi, sai Allah ya kai mu 2027 mu gani tsakanin Bagudo da Birnin Kebbi, in Allah ya kai mu rai. So mutane mu na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bagudo, gwamna ya zo ya ƙara godiya ne bisa zaɓen da aka yi wanda ya gabata. Ya zo ya gode muku bisa zaɓen da kuka yi mishi, aka samu nasara, aka kawo gwamnati. Yau in ka je Birnin Kebbi, ba sai na faɗa maku ba, za a gani da idanu cewa an gyara birnin jiha. Wanda ke duka local government 21 da muke da, duka zuwa ƙarƙashin Birnin Kebbi ne.
To wajibi ne ko a gyara gida, saboda in ka zo za ka samu wurin shiga. So muna ƙara godiya mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wannan ababe da mai gwamnan Kebbi ya yi, ababe ne waɗanda muka yi alƙawari, ya yi alƙawari yayin da yake neman mutane, ya ce zai inganta jihar Kebbi, zai inganta makarantu, asibitoci, hanyoyi. Alƙawarin da ya ɗauka, mu a jam'iyya mun gode wa Allah da Allah ya ƙaddara cikin kashi 100 mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi kashi 85 bisa alƙawarin da ya ɗauka a yayin kamfe. Wannan muna ƙara miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ya yi wa jam'iyya abin da take so. Idan ka jagoranci abu aka ci nasara, aka yi alƙawari aka cika, to ka fi kowa farin ciki. So ga gwamna, 'ya'yan jam'iyya tun daga mazaɓa zuwa jiha suna miƙa godiya bisa karamcin da kai musu na cika alƙawuran ayyuka da kai. Muna godiya, Allah shi maimaita muna. Kada in cika ku da labari, a Bagudo Local Government muna da ward 11. Ward 11, kusa mai girma gwamna bai shiga wuri bai wanke mutane baki ba da ruwan shi ba. Kuma yana so ya wanke muku baki, kowa ya je kasuwa ya sayi ƙasa ya kai gida don a yi kwasa-kwasa a yaraka. Da gwamnan jihar Kebbi, ward da muke da 11, kowace mazaɓa an ba ta miliyan 1. Kowace mazaɓa a Bagudo an ba ta miliyan 1. Miliyan gudan tana kamar haka. Shugabanninmu na ward suna naira 400,000. Matasa na ward suna naira 300,000. Mata na mazaɓa na ward suna naira 300,000, kuɗi sun kan miliyan 1. Shugabannin jam'iyya na local government suna da miliyan 1. Dattijanmu na siyasa na local government suna da miliyan 1. Matasa da mata namu 'yan siyasa na local government su ma suna da miliyan 1. In an ka ba ku kuɗin ku na nan ƙasa za a ba ku, kowa ya shiga kasuwa don ya je gida kowa ya sani da gwamnan jihar Kebbi ya shigo Bagudo Local Government. Allah saka mana alheri.
Haka ma inuwa wallahi. Ja, ja, ja baya, ja baya. Dan kana ko? Dan iska. Yaron bariki na. Yaron bariki, yaron banza.
Zo ka kira wanda zan kawo domin
Hoja, ƙafafunka na nan cikin abin nan. Eh, ina nufin kara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma
Hannunka don Allah.
Kada ta wayan na Allah.
Wallahi haka. Ai, ana soja.
Comrade Dr. Nasir Idris, Gwarzon Daular Usmaniya. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi.
Soja, ina zaka zagayo ta can.
Sanata Umar Tafidan Kabi.
Ba su canza ba.
Mai girma amini na kuma abokina, ministan jinƙai na ƙasa, Honorable Tanko Sununu.
Wai nan. Ya shiga ciki ne? Sai mai jaye mai magana.
Mai girma shugaban APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Gana Zuru.
Dawo gefe. Shi ne bai.
Da manyan-manyan shugabanni da ke wannan wuri, sarakunanmu, manyan 'yan siyasar jihar Kebbi da ke wannan wuri, aminai, 'yan siyasa, ciyamomi na mulki, kwamishinoni, coordinators, maza da mata da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, kamar da kake gani, Allah mai kowa mai komi ya sake nuna muna wannan rana inda ka shigo wannan ƙaramar hukuma domin ƙaddamar da wani tallafi wanda ba kashi ɗaya ba, ba kashi biyu ba, ba kashi uku ba, ko a zaman ka gwamna, ɗan takarar gwamna, kusan wannan shi ne kashi na huɗu. Yau cikin yardan Allah, Your Excellency, domin mu ma ba da tamu gudunmuwa bisa ga ƙoƙarin da kake yi ganin cewa wannan ƙasa tamu, ƙasar Kebbi, harka na noma da kau da talauci da gudunmuwanmu na ayyukan da kake yi ganin cewa an ci gaba da yin su kuma sun amfana, sun mamaye wannan ƙasa tamu ta Kebbi. Your Excellency, kamar wadda kake gani, akwai kaya kamar haka waɗanda cikin yardar Allah za mu nemi alfarma a wajenka domin cikin amincin Allah ka taso domin ka ƙaddamar da waɗannan kaya kamar haka, Your Excellency. Akwai takin zamani wanda za a raba ga al'umma Bagudo Suru, taki buhu 4,000. Akwai injimi na noman rani wanda za a raba a yau kusan a wannan wuri guda 1,080. Akwai mashin na hawa, a motorcycle guda 50 wanda za a raba ma ciyamomi na fati da wasu fitattun 'yan siyasa a wannan mazaɓa ta wata. Akwai injin na niƙa wanda za a raba ma mata. Your Excellency, idan ka dibi hawan gare ka za ka ga rumfa ce ta mata. Akwai injimuka na niƙa guda 500 wanda za a raba ma mata a wannan mazaɓa Bagudo Suru. Akwai ingantaccen iri na shinkafa. Your Excellency, bisa ga bayanan da suka gabata da wayanda hukumomi ke yi, har yanzu akwai alama ta yunwa. Amma bisa ga shawarorin da ake basuwa da ƙoƙarin da ganin cewa ka dawo hankalin al'umma ka dawo ga harkar noman rani, su karan kansu ƙungiyoyin hukuma suna maganan cewa Kebbi idan aka ƙara mai da hankali, to muna iya kawo ƙarshen wannan yunwan da ake tunanin za ta iya taɓa kusan mutum miliyan 30 a wannan ƙasa. Kuma gwamna ya ɗaura ɗamara. Mu kuma a matsayinmu na sojojin gwamna muka ga ya kamata mu ba da tamu gudunmuwa ganin cewa wannan yunkuri da ikirarin da ake da tunani da kuma ƙoƙarin da kake yi ganin
Cewa jihar Kebbi ta tsaya bisa ga ƙafafunta ganin cewa ba a je neman abinci ko ina ba, mu dogaro da abin da muke noma kuma ya ishe mu, kuma in Allah da kake abu zai ishe mu. Akwai ingantaccen shinkafa na faro wanda yana saurin nuna kuma ingantaccen iri ne, kusan buhu 550. Wanda tunani wannan ingantaccen iri, Excellency, bisa ga bayanin da masana suka yi, idan aka yi gwaji da shi don noman rani, yana iya noma hekta 50,000. Wanda Bakura Suru, ina tunani idan Allah ya ba mu sa'a muka nema a hekta 50,000, to cikin yardan Allah na Shigawa bana mutane Argungu ba za su yi kukan yunwa ba. Your Excellency, akwai teloli, muna da ƙungiyoyi na teloli waɗanda lokacin zaɓe ƙungiyoyi da na teloli na sana'ar hannu wallahi sun ba mu gudunmuwa. Babu wata ƙungiya wadda ta ba mu gudunmuwa kamar ƙungiyar teloli. A haka mun tanadi teloli 150 wanda za mu ba su tallafi domin su inganta sana'a su ta ɗinki. Akwai ingantaccen iri na masara. Your Excellency, mun yi shawara da kai cewa ya kamata mutane mu kar mu tsaya ga harkar noman shinkafa ɗaya ga rani. Masara ma tana yi da rani. Ina tuna lokacin da muka je Taraba, ɗaurin auren ɗiyar gwamnan Taraba, muka ga wanda suke harkar masara ga ta noman rani. Na ce ya kamata mu ma mu gwada ta a yankin. Kuma kace gwamna in aka samu dama a yi. Muna da ingantaccen iri na masara wanda cikin wata 2 zuwa wata 2 da rabi idan aka shuka shi ana bashi ruwa zai yi, kuma zai yi iri mai inganci. Shi ma muna da buhu 1,380 wanda duk suna wannan wurin za a raba. Shi ma kamar wanda masana suka faɗa, idan wannan irin an shuka shi ana iya samun, ba a rasa samun ƙasa da 100,000 metric tons na masara a noman rani, wanda duk zai inganta ya rufe duk wata gibi musamman a wannan yanki namu ta yunwa wanda ake tunani. Your Excellency, akwai dusa. An ce in an ba albasa ruwa a nan tuna ka sha zuwa nan kana ba da tallafi iri-iri. Ila tallafin da muka yi nan, na ce gwamna in za a ba da tallafi, in ba a ba makiyayanmu na daji ba, ba zan sake zuwa ba. Don haka, Fulani mu makiyayanmu, su ma mun yi Miyetti Allah, mun yi tanadin dusa buhu 1000, wanda dusa tana nan za a ba su suma domin su je su ba wa dabbobinsu, kuma za mu yi amfani da wagga dama. Akwai mutane suna nan cike, mu kira, mu ƙara jawo hankalinsu na su kasance mutane nagari. Zan yi amfani da damar nan in kira ga 'yan uwanmu Fulani. Duk inda mugu yake, kada ku ɓoye shi, ku fito ku nemi hukuma, ku gaya ma hukuma. Kada a ɓoye, kada a ɓoye, a bayyanar da su. Fulɓe, to gonɗo waɗi ɓurɗo on tunnemu, burtinemu. Pullo ɓurɗo anndira, Pullo marɗo anndira. Daga ƙarshe, Excellency, akwai sprayers da maganin feshi da abin goyo domin a fesa kusan kwali 2,000, wanda duk a yau za a raba su cikin yardanka da amincinka. A haka, mai girma gwamna, muke nema cikin yardan Allah da amincewarsa, ka tashi cikin yardan Allah domin ƙaddamar da waɗannan kayayyaki da aka tara a wannan wurin, kuma a raba su Bakura da Suru. Total mutanen da muka yi tunanin za su amfana da kayan nan mutum 9,400. Wanda akwai kwamiti wanda ya haɗakan kwamiti tsakanin Bakura local government wanda aka ba dama su zaƙulo mutane Kuma mutane waɗanda za su yi amfani da kayan nan, ba waɗanda za a ba ba su je su sayar. Cikin shawarwari, akwai special package da an kai na kusan mutum 500, wanda 500 ɗin ga an je tsakanin Bagudo da Suru, aka ce a ba su full package, injimin noman rani da taki da abin feshi da iri da tela da dusa. Ya zama to idan an gaba ka kai manomi ne, ba ɗan barandan noma ba, an san in an za ka je ka yi. Ba imagine mutum 500 an ba su haka, kila wani mai hekta 2, wani mai hekta 3. Muna tunanin ta biyar ɗin na su ɗai kila a noma hekta fiye da 5,000 zuwa 6,000 a tafi hannunsu. Wannan abin zai ƙara inganta aikin ne ƙoƙarin da kake na ganin cewa an kawar da yunwa. Daga ƙarshe, muna godiya gare ka da kai da tawagar da deputy gwamna, minista, chairman na party da al'ummar da ke wannan wuri, maza da mata, bisa ga da an kai nan domin a shaidi wannan gagarumin a tallafin da za a basuwa. Allah ya saka ma kowa alkhairi, Allah kuma mai kowa gidansa lafiya. Da muna godiya zumunci da ƙauna. Da haka, Your Excellency, cikin yardan Allah da amincewarsa, muna neman a izininka domin zuwa wajen ƙaddamar da kai da manyan baƙi da suke nan, domin a je a ƙaddamar da kayan, kuma ka ba da umarni da izini bisa ga tsarin da aka ɗauka na rabon wannan taki, a je a ci gaba da kayan nan, a je a ci gaba da. Mun gode jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode jama'a.
Alhamdulillah, muna son kamin taro a saurara jama'a. Taron mai girma gwamna isa wajen ƙaddamar da wannan tallafin sai ya gabatar da jawabinsa a nan. Saboda haka a daidai wannan lokaci ina son masu wannan dama domin in kira ga jama'a, lokaci ya yi da za mu natsu mu tattara hankalin mu a waje ɗaya domin mu saurari jawabi daga bakin shugabanmu, jagoranmu, abin alfaharinmu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan da Allah ya zaɓa mana, gwamnan da ba abin da ya sa a gaba a rayuwarsa bacin tallafa wa talakawa, musamman na wannan jiha ta Kebbi.
A shi ka tsaya kusa a ƙara ɗaya suka riƙe mana shi da wani sai kawo mana.
Your Excellency, Gwamnan Dr. Nasiru Bala Sauran Bello, Malakin Daular Usmaniya, sai ka miƙe da ƙarfin Allah domin ka yi jawabi ga jama'ar Kebbi suka taru a ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar Tafida, da kuma shugaban jam'iyyar APC na Kebbi State, Alhaji Abubakar Kana Zuru, da waɗannan faɗin waɗannan mutum biyu na tsaya a jadawalin taro, ba zan iya bin kowane mutum in faɗi sunansa ba. Sauran jama'a, assalamu alaikum.
Da farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wannan rana. Mun zo wannan garin mai albarka domin mu ƙaddamar da ayyuka na alheri wayanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bagudo Suru, Honorable Bello Kaoje Dallatun Barguko wanda ya kawo. Kamar yadda aka sani, wannan zuwan ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba. Mun yi zuwa nan ba saboda komi ba, domin mu ƙaddamar da kayayyaki iri nau'i daban-daban, ba saboda komi ba, saboda a raba ma al'umma. Jama'a, waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu, sai ku gode ma Allah. Ba saboda komi ba, saboda Honorable Bello Kaoje ya yi muku wakilci na gari. Kuma yana da kyau idan an ka aika wakilci, to jama'a su shaida. Kuma ina zaton, ina da tabbacin mutanen wannan local government ɗin da kuma Suru local government sun shaida bakin gwargwado Honorable Bello Kaoje ya sauke nauyin da aka aza masa. Saboda haka mu da ke tare da shi ba mu yi mamaki ba, bakin gwargwado mun san abin da shiga iya. Wayannan kayan kaya ne masu yawa, kuma kuɗi ne masu yawa. Bello Kaoje bai so kan shi ba, ya aje abin da yake so, ya rungume abin da jama'a take so. Saboda haka muna godiya a madadin waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu. Wanda duk ya zo nan ya ga irin wannan kayan da aka aje, to zai yi farin ciki. Kuma waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu suna cikin ƙananan hukumomi guda biyu ɗin nan suna cikin ƙananan hukumomi da muke bugun gaba da su. Kuma gehen noma suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da muke alfahari da su. Saboda haka muna kira ga mutane waɗanda Allah ya ƙaddari za su unhwana da wannan tallafin, kowa shi tabbatar da cewa ya yi amfani da wannan abun da aka bashi. Mutane mu muna kira a koma gona. Allah ya albarkaci ƙasar nan ta Kebbi, ƙasa ce mai kyau ga abin da ya shafi sha'anin noma. Saboda haka duk wanda an ka ba kaya, shi tabbatar da cewa ya yi amfani da su. Kuma muna kira ga 'yan kwamiti wayanda za su raba su tabbatar da cewa kowa an yi handing over kaya ne gawa gare shi. Ba magana dare ya yi, ba magana lokaci ya wuce da sauransu, a ɗauki kayayyaki, kila a ɗauki mutum guda a bashi kayan mutum 500. Babu dalili. 'Yan kwamiti su yi aikinsu, kuma kada su yi ƙasa a gwiwa, su tabbatar da cewa sun tsaya sun yi ma wanda ya kawo waɗannan kayan adalci. Kuma za mu sa don kar su ga cewa aiki ya yi musu yawa, za mu samu abin da mun ka ba 'yan kwamiti, za mu samu kuɗin da mun ka ba 'yan kwamiti, ba saboda kun yi ba, saboda su hoke wannan amana da an ka danƙa musu. Na san mutanen da suke jagorancin wannan kwamitin mutane ne masu adalci, ba za su yarda a yi abin da bai kamata ba. Saboda haka tabbatar da cewa tsarin da an kai an hau bisa gare shi. Wanda ya samo kayan nan bai ji wuyar samo su ya kawo gida ba, to bai kamata ko waɗanda za su jagorancin rabawa su kuma su ji damuwa ko su ji wahalar tsayi, su yi mai adalci yadda shi yawa mutanensa adalci.
Kuma ba za mu yarda na ɗaya a ga ko takin zamani ko wata tela ko wani injimi ba da ruwa ko takin zamani a gane shi kasuwa ba, ko a gane shi wani ya zo ya sayi na wani. Mun ba da umarni da jami'an tsaro, in aka je kasuwa aka ga waɗannan abubuwan an kai su kasuwa, wanda ya kai a kama shi, wanda ya sayi a kama shi. Don wanda ya samo ya basuwa ya yi don ka yi amfani da shi. So babu dalilin da za sa ba ka yi amfani da shi ba. Wani na nan yana so, Allah bai kaddari ya samu ba, kai ka samu, ka ɗauka ka kai kasuwa. Ba za mu yarda. Gwamnati gaba a sai da kayan gwamnati. Duk wanda ya sai da kayan gwamnati za a hukuntar da shi in aka same shi. Kamar yadda na ce, da mai saye da mai saisuwa duk laifinsu guda. Daga ƙarshe, muna godiya ga mutanen da suka samu lokaci daga ko'ina suka zo domin a ƙaddamar da wannan aikin alheri. Muna yi ma kowa fata alheri, yadda kowa ya zo nan lafiya, za a yi taron nan lafiya kuma a kare lafiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alheri. Kuma daga wannan jawabi na mai girma gwamna zai jagoranci tawagar manyan baƙi daga tawagar minista da sauran manyan ɗin da sun halarci wajen
Gaisuwa da jana. Jara kula, a jara kula. Lala. Ina ne gwamna zai, ina gwamna ya kamata ya tsaya? Tsaya da nan. Da wayanda za a fara su da su. Ya da abun magana. Mana wurin nan fa. A je abun magana. Mic yana hannun ku yana
Yana na mai gida ne. Ina wancan?
Allah ku ɗan jayo baya ku ba da.
Your Excellency, kamar wanda kake gani, kasan tun farko ka taɓa ba mu shawara na cewa wanda muke yi mu fito da wani tsari wanda mun fito da tsari na form, wanda kamin a raba kaya wanda suka shafi tallafi irin haka, akan baka form ka je ka cika sunanka da hotonka. Wannan kayan da kake yi wanda za a raba, Excellency, kowane na da form cika da kamar wanda kake gani haka a hoton. Kuma yau wanga shi a kashi na uku da muka hito da wanga tsari. Kashi na farko da aka riba kaya, mun raba mu mutum 5,000. Na biyu mun raba mu mutum 5,000. Yau na uku za mu raba mu mutum 900,400. In ka haɗa wayannan, muna neman kusan 20,000 kenan yanzu da. Ina baka tabbacin kamin feruwa ta ƙare, to ba za mu kasa samun mutum 50,000 ba waɗanda za su zama beneficiary. Yanzu wannan kamar Malam Usman Masama shi ya samu, wani rabo ba zai samu ba. Su ne masu full package, ga taki, ga iri. Wannan irin da kake gani na Excellency, yanzu yana iya shuka hekta 15, saboda in an kai fani shi kwara guda guda ake son a dasa, improved variety na iri. Wannan injin rani, wannan sprayer ga magani. To sai ne
Sai gona. Sai gona. To haka da jama'a a buɗa a gani.
Muna ganin.
Akwai grinding machine kuma, su ma mata 500. Ka san gudunmuwar da mata ake ba su musamman wannan yanki. Na ƙungiya gare su ta mata. Yanzu aka ce a mallan fata ya ce zai kaddamar ƙungiya a Zuru. Ina abin nan sai a fara da abin magana da gwamna sai ya yi
Usman Aliyu Masama. Kaga wannan aikin alheri da ɗan majalisa ya ba ku. Abin da muka buƙata shi dai bai ji wuyan ba su ba. Kai ko kake ji wuyan zuwa gona.
Insha Allah.
Ka sa a gona. Dama manomi kake mun sani. To, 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 madalla, Allah ya shiga ciki, kuma muna yi maka fata alheri, kuma muna taya ka murna. A koma gona a yi noma, kuma da yardan Allah za a samu amfani, za a samu albarka. Allah ya kyauta.
Aura muka yi. Your Excellency, akwai tukunyoyi ma na dahuwan shinkafa, matanmu masu tulu. Akwai ingantaccen tukane, maimakon a zo a yi ta yin wannan na abin nan da irin da kabawa ke yi. Yanzu an kawo musu ingantacce wanda ba sai sun wahala ba.
Mu je, mu je, move, move.
Kamin mu je wajen maguna ga tukane na saboda mata.
Leave this side.
Ina matan nan suke? Ina matan nan suke?
Babu mace ko guda, ku ɗauko kankuna.
Akwai hijabi da
Akwai matsala ko wata Allah. Wani gari zama biyu. Shinkafa. Abubakar Ahmad.
Kuma za a so a gwada misali, akwai algon na ciyamomi na mazaɓun na Bagudo da na Soro. To muna son ka kaddamar da wani a ba su kamin a ci gaba da za mu da ciyamomi.
To camomi guda biyu, da chairman na ALGON na Bagudo da na Suru. Kun dai ga waɗannan mashishshuka.
Mansur.
Mashishshuka ne masu kyau kuma masu ƙarfi. An ba ku waɗannan mashishshuka ba saboda komi ba, saboda ku ji daɗin tafiyar da ayyukan ku yadda ya kamata. Kuma Aka fake, in Allah ya yarda wannan mashin za a ci amfanin sa, don za a daɗe ana cin amfanin sa. Kuma a fake muna siyasa don ku samu ku zagaya ne cikin wuraren ku, inda don an ka ji wani abu a leƙa a je a gani, inda aka gyara a gyara, in an ka samu matsala duk a gyara. Ba mu fatan matsala in Allah ya yarda, amma dai in Allah ya yarda mun san za mu ci nasara. Saboda haka wannan makullin naka a madadin Koguna Honorable Bello Kawoje. Sai Suru, kamar yadda na
Wannan, da Allah ya ma wanga magana in ya ɗan ya bari mu yi da Allah.
Game da sha'anin mashinnuka da kuma fake muna siyasa. Mun san kun fake, amma a ƙara. Mun san Allah ya babu wata matsala. Duk inda an ka ji wani abu a buga mashin a je a zagaya ne.
Zai na kuma.
Kaga wayannan tanadi da majalisar tarayya na Suru Bagudo ya yi mun. A wannan ba ƙaramin alheri ba. Saboda haka muna son ka tabbatar da cewa waɗannan kayan da aka ba ka yi amfani da su ta hanyar da ya dace. A koma gona, kuma in Allah ya so aka yi amfani da waɗannan abubuwan za a samu alheri. Muna ma fata alheri. Allah ya kyauta.
Ya Excellency, akwai injinmuka na mata na zuba. Guda 500 ne, kuma bisa ga shawarar da ka basuwa, 500 ɗin ga duka mata an Ce a ba.
Ba su kariya insha Allah.
Kuma wadda gaskiya tana cikin 'yan siyasa masu ƙoƙari, mace ce wallahi mai kamar maza wajen fagen siyasa. Kuma alhamdulillah na ji daɗin ganin ta don ta cancanci a bata injin. So kuma ke arziki, mai girma gwamna shi zai kaddamar da injin daga hannunki da kansa.
Don haka arzikin ki ya bayyana daga karon ga, daga karon ga arzikin ki ya bayyana.
To, madan kin ji abin da ɗan majalisa ya yi magana ko? To, wayannan kayan an ba ku ne ba saboda komai ba, saboda ku tsaya ga ƙafafu. Kada a sai su. Kowa an ka ba shi amfani da shi. Insha Allah an ka yi amfani da shi zai taimaka ga lalurar gida, zai taimaka ga lalurar yara. Saboda haka ke ga naki nan an baki, sannan kuma mata waɗanda za a ba. Duk wanda Allah ya kaddare wannan injin, da Allah ya yi amfani. In an ka ce sai su, jami'an tsaro suna kama za su yi, saboda haka kada a sai su. Abu ne muke fata alheri.
Amin, amin. A hankali ga ruwa.
Babbar giwa. Ya ake ciki, kun shigo?
Ga mun shigo wallahi.
Allah ya taimaka.
Ya Excellency, kamar wanda na faɗa, wayannan ma kusa industrial teloli ne har na aiki na zigzag da kingin su. Wallahi ƙungiyar teloli a Bagudo ba mu da abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu mun gode. Shi na yi ƙudurin cewa insha Allah za a ba su tallafi na fanni na sana'ar da suke yi. Tela ba abin da yake 50 mu Ƙungiyoyin guda biyu, kowace local government 75 biyar, domin su je su inganta kasuwancinsu. Ga ɗaya daga cikin beneficiaries na teloli, Biliya.
To Biliya, muna ma fata alheri. Kamar da Honorable Kawoje ya magana, kowane tela yana son a ce ya tsaya da ƙafafu ne, yana da abin aiki. To ga abu nan an ƙara muku, mun san kuna da, amma an ƙara muku ne ba saboda kun yi ba, saboda kuma kun cancanci a taimaka muku. A fake kada a sai suwa, a faɗa ma 'yan ƙungiyar kada kowa ya sai da tela, kowa kada ya sai da tela, shi yi amfani da abin shi. In Allah ya so mutum ya yi amfani da ita zai more ta. Teloli ne na ƙwarai, har da masu yin zigzag da sauran. Allah ya saka da alheri.
Wayannan da kake gani water pumps ne, ita muka noman rani. Su ne wanda kake mun bayani about 1080 pieces, wanda su ba su da alaka da 500 ɗin da ake ba mutane as a full package. Wayannan sprayers ne su kuma about 2000, wanda su ma duk dai suna cikin tallafin da za a basuwa. Wasu wannan taki ne, wanda takin nan last year ka san ka zo ka riba irin takin nan. Manomanmu a hakikanin gaskiya sun ji daɗin takin nan, sun yi ta nema don Allah anytime in za a ba su taki a sake ba su irin wannan taki. Takin kamar da kake gani, wannan taki ne, wannan taki ne, wancan taki ne, kusan buhu 4,000 ne na taki wanda za a rabawa. Sannan takin nan da kake gani, Your Excellency, wallahi taki ne mai kyau, don mutanenmu sun gwada shi kuma sun yaba, kuma gashi an sake kawo mu. Wannan iri ne na masara. A cikin bayanin da nake yi, na zan kai gaba da shawara cewa mu fara gwada noman ranin masara. So wannan kamar masanan da sun kai inganta wannan iri sun ce wannan 25 kg da ake gani kwanaki 2 za a shuka, kuma an ce in ya yi hoge, mun gwada wata dawowa bana cikin ma irin ya zo late, mun gwada masara, wallahi babu abin gan da ka hidda ƙasa ga abin ga uku, goyo uku, kuma kowane goyo ka gani, barakalla masha Allah. Kuma cikin wata 2, sati 8, sati 8 zuwa 10 ana harvest. Akwai wannan ma irin shinkafa ne, Maro kenan, Faro 44. Ga shi, shi ma ingantaccen iri ne, shi ma da samfin masana bisa ga wata shinkafa da an ka kawo. Ga namu tunani, we are harvesting about 50,000 hectares na shinkafa. To da wannan Faro din ana iya yin 50,000, saboda kamar abin da suka gaya, in an kai fani, abin ga guda, ta guda ake shukawa, ka a shuka ma biyu, da yanka shuka biyu ma akwai yiwuwan ba zai yi ba. Shi yasa sai da mun ka kira wayannan ma'aikatun mu suka zo suka yi gaya ma waɗanda za su yi amfani da irin da aka yi musu lecture. Duk abin da aka yi ne kenan shekaran jiya zuwa jiya, ana yi ma beneficiaries lecture ga wanda za a yi amfani da irin, don kar ka kana ta tunanin irin dashen Kabawa ne.
A kai, ya yi ma bashi haka.
Jamilu, Jamilu.
Alhamdulillah, da wannan kuma muka kawo ƙarshen wannan buki na bada tallafi wanda ɗan majalisa na tarayya mai wakilta wannan mazaɓa ta Bagudo da Soro, Honorable a Bello Kawaji Dallatun Bargo, ya gabatar. A daidai wannan lokaci zan ɗauki wannan dama domin in yi gayyata ga wato shugaban Miyetti Allah na ƙasa domin ya mana addu'a. Allah ya albarkaci abin da aka riga aka gabatar na jiha, Miyetti Allah ta jiha.
Babu ɗan adawa yanzu jihar Kebbi gaba ɗaya ta tsaye kowa.
يا أرحم الراحمين رب العالمين، يا أرحم الراحمين رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا الله، يا رحمن يا رحيم، يا ملك يا قدوس، يا سلام على المؤمن المهيمن العزيز الجبار الخالق البارئ الفتاح الوهاب، يا حي يا قيوم. Allah don rahamanka da jikanka, Allah taron da muke Allah sa a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Wanda suka zo nesa, Allah mai da su gidajensu, ayyukan da aka ba su da tallafi, Allah sa abin amfani. Abin da muke nema na alheri duniya da Allah ya ba mu. Gwamna, Allah ƙara tsare ka, Allah ƙara tabbatar da alheri mulkin ka. Allah ka haɗe ƙarshe na ƙwarai da nabi na karamatu. Allah muna neman rahamanka da jin daga dukkan abu. Allah gafarta ma iyayenmu waɗanda suka rasu, waɗanda suke da rayuwa, Allah ka sa su cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.